عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أطيف سرى أم أن ركبي يمما مواطين خير.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نعم. ولما نويت.
ولما نويت تقريبه.
Yayin da na yi niyyar kusanto da shi.
ودرجت تبويبه.
Na fara jajjera babobinsa.
ومهدت تأصيله.
Na fara shishirya asalinsa.
وخلصت تفصيله.
Na fara wato na gama rarrabe shi.
وانتهيت حصرته.
Wanta haitu hasarahu, wato na nufi iyakance shi. Wata hasilahu, da samar da shi. Tarjamtuhu bishifa, wato sai na sanya masa sunan Ashifa.
لتعريف حقوق المصطفى.
Domin bayanin haƙoƙin Al-Mustafa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وحصرت الكلام فيه.
Sai na taƙaice maganganu a cikinsa.
في أربعة أقسام.
A cikin kaso huɗu, wato ya kasa littafin zuwa kaso huɗu. Kowane kaso akwai babi babi a cikinsa. Kuma a ƙarƙashin kowane kaso akwai fasali fasali masu yawa, kamar yadda zai bayani a nan gaba.
القسم الأول.
Kaso na farko.
في تعظيم العلي الأعلى.
A cikin girmamawar maɗaukaki mafi ɗaukaka, wato Allah subhanahu wa ta'ala kenan.
لقدر هذا النبي قولا وفعلا.
Da girman wannan annabi a magana da kuma aiki. Wato wannan babi zai yi bayanin wurare da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace da kuma a magance.
وتوجه الكلام فيه في أربعة أبواب.
Kuma bayani ko kuma maganganu suka fuskantu a cikinsa zuwa ga babobi guda huɗu. Wato ismi na farko shi kuma ya kasu zuwa babobi guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في ثنائه تعالى عليه.
A cikin yaban da Allah maɗaukaki ya yi gare shi sallallahu alaihi wasallama.
وإظهار عظيم قدره لديه.
Wa izharihi azima qadarihi ladaihi, da kuma bayyanawarsa, wato shi Allah subhanahu wa ta'ala, ga girman matsayinsa a wajensa. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya bayyana girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajensa.
وفيه 10 فصول.
To a cikinsa kuma akwai fasilai guda 10.
الباب الثاني.
Sai kuma babi na biyu.
في تكميله تعالى له المحاسن.
A cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya cika kyawawa gare shi.
خلقا وخلقا.
Na halitta da na halayya.
وقرانه جميع الفضائل الدينية.
Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gwama masa dukkan wasu falaloli na addini.
والدنيوية فيه نسقا.
Da kuma waɗanda suka shafi duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su a jere.
وفيه 27 فصلا.
Shi kuma akwai fasali-fasali har guda 27 a ciki.
الباب الثالث.
Sai kuma babi na uku.
فيما ورد من صحيح الأخبار.
A cikin abin da ya zo na daga ingantattun labarai, wato hadisai kenan.
ومشهورها.
Da kuma waɗanda mashahurai ne, tunda an san cewa hadisai sun kasu kaso biyu: akwai hadisi wanda yake ingantacce, akwai kuma hadisai waɗanda suke shahararru, wato sun shahara a bakin mutane ko da ko ba su inganta ba.
بعظيم قدره عند ربه ومنزلته.
Wato cikin girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen ubangijinsa, wa manzilatihi, da matsayinsa dai, wa ma kasahu bihi fid daraini, da kuma abin da Allah yake bance sa da su, abin da Allah yake bance shi da su a duniya da lahira, min karamatihi, na daga girmamawarsa.
وفيه 12 فصلا.
Shi kuwa akwai fasali har 12 a cikinsa.
الباب الرابع.
Sai kuma babi na huɗu.
فيما أظهره الله تعالى على يديه من الآيات والمعجزات.
A cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana sa a hannunsa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ayoyi da mu'jizozi.
وشرفه به من الخصائص والكرامات.
Da kuma abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi da su na daga keɓance-keɓance da karamomi.
وفيه 30 فصلا.
Shi kuma akwai fasali-fasali har guda 30 a ƙarƙashin wannan babi na huɗu.
القسم الثاني.
To daga nan kuma sai kaso na biyu na wannan littafi.
فيما يجب على الأنام من حقوقه عليه الصلاة والسلام.
Fima, a cikin abin da yake wajaba a bisa bayi na daga haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ويترتب القول فيه في أربعة أبواب.
Shi kuma wannan ismi, wato maganganu suna jerantuwa a cikinsa a cikin babobi guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في فرض الإيمان به.
A cikin wajabcin imani da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ووجوب طاعته واتباع سنته.
Da kuma wajabcin biyayya gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wajabcin bin sunnarsa.
وفيه خمسة فصول.
A cikinsa kuma, a ƙarƙashinsa kuma akwai fasalai guda biyar.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في لزوم محبته.
A cikin wajabcin soyayyarsa.
ومناصحته.
Da yi masa nasiha.
وفيه ستة فصول.
A cikinsa, a ƙarƙashinsa akwai fasalai har guda shida. Wato kada a ji ana cewa yi masa nasiha a ɗauka cewa wai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasiha ake nufi. A'a, wannan ya samo asali ne daga hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinu an-nasihatu, shi addini nasiha ne. Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce liman, to addini nasiha ne ga wa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lillahi wa li rasulihi, wato nasiha ne ga Allah kuma nasiha ne ga manzon Allah. To abin da malamai suka ce nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abubuwan da aka yi bayanin sa a baya, wato wajabcin imani da shi, da yi masa biyayya, da bin sun da riko da sunnarsa, da kuma ƙaunarsa, da yi masa salati. Waɗannan abubuwan gabaki ɗaya idan mutum ya riƙe su yana aikatawa, to shine ya yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
الباب الثالث.
Sai kuma babi na uku.
في تعظيم أمره ولزوم توقيره وبره.
A cikin girmama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wajabcin girmama shi da kuma yi masa biyayya.
وفيه سبعة فصول.
A ƙarƙashinsa akwai fasalai har guda bakwai.
الباب الرابع.
Sai kuma babi na huɗu.
في حكم الصلاة عليه والتسليم.
A cikin hukuncin yin salati a kansa sallallahu, ko kuma salati gare shi sallallahu alaihi wasallama, da kuma yi masa sallama, domin abubuwa guda biyu ne a haɗe: yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salati da kuma yi masa sallama. Domin ayar da ta yi umarnin a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salati To ta haɗa kuma da yi masa sallama. Saboda haka su duka guda biyun suka zama wajibi akan kowane musulmi.
وفرض ذلك وفضيلته.
Da kuma wajabcin yin hakan, yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yi masa sallama ɗin, da kuma falalar yi masa salati da sallama ɗin.
نعم. وفيه 10 فصول.
To a ƙarƙashin wannan babi akwai fasalai guda 10.
القسم الثالث.
Sai kuma kaso na uku na wannan littafi.
فيما يستحيل في حقه صلى الله عليه وسلم.
A cikin abin da yake koruwa a haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallama, wato abin da ya haramta kwata-kwata, ya haramta, ya koru a aikata shi ko a faɗe shi a cikin haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallama.
وما يجوز عليه.
Da abin da ya halatta a iya faɗa ko a aikata shi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وما يمتنع.
Da abin da ya hannu, wato haramun ne a aikata shi a cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ويصح من الأمور البشرية.
Da abin da ya halatta ko kuma ya inganta ya faru gare shi na daga cikin lamurran mutuntaka, wato irin abubuwan da suke samun mutane na daga rashin lafiya ko mantuwa, ko kuma ya zama cewa a yi sihiri a gagama sihirin ya kama shi. To akwai abubuwan da sun wajaba ko kuma in ce ya yiwu sun inganta a raba su ga manzan Allah ko su auku ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma abubuwan da sun koru kwata-kwata, waɗannan ba za su shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
أن يضاف إليه.
Wato a raba su zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallama.
وهذا القسم.
To kun ga wannan kaso.
أكرمك الله تعالى.
Allah Ubangiji ya girmama ka, wannan kaso shine sirrin wannan littafi.
ولباب ثمرة هذه الأبواب.
Kuma wannan shine lubbin 'ya'yan itaciyar wannan babobi ga baki ɗaya.
وما قبله له كالقواعد والتمهيدات.
Wato duk abin da ya gabace shi, abin da ya gabaci wannan ismin, to kamar ƙa'idoji ne da sharar fage ga wannan ismi, wato duk rakiya suke yi masa.
والدلائل على ما نورده فيه.
Wato duka duk abin da ya gabace shi kamar hujjoji ne da dalilai akan abin da za mu kawo a cikin wannan ismi, ismi na uku.
من
Minan nukati.
النكت.
Bai minan nukatil bayyinati, wato na daga bayanai ɓoyayyu waɗanda kuma za mu bayyana su.
وهو الحاكم على ما بعده.
Kuma shi wannan kaso na wannan littafi shine yake yin hukunci akan duk abin da zai zo bayansa.
والمنجز من غرض هذا التأليف وعده.
Kuma shine wanda zai aiwatar da alkawarin, wato manufar yin wannan talifi ma ga baki ɗaya.
وعند التقصي لموئدته.
Limau'idatihi, wato a yayin da za a ƙididdige abubuwan da suka zo a ƙarƙashin wannan babi ko kuma wannan ismi.
نعم. والتقصي عن عهدته.
Da kuma yaye abubuwan da aka ƙunsar a cikinsa.
يشرق صدره
Ya sharaku sadar al'aduwin la'in.
اللئين.
Wato ƙirjin maƙiyi la'antaccen Allah zai yi kunci, wato idan aka ji abin da wannan babi ya ƙunsa, aka ji abin da aka kakkawo a ciki, to a nan ne ƙirjin maƙiyi zai yi kunci. Domin ina jin wannan babi ne Ibn Taymiyya ya karanta, domin duk a cikin malaman duniya ba wanda bai yabi littafin Ashifa ba sai Ibn Taymiyya. Shine wanda da aka kai masa Ashafa ya karanta, bayan ya gama karanta sai ya ce gala gala zalikal mugairabi, wannan mutumin dan Maroko nan to ya wuce gona da iri a cikin wannan littafin. To kaga ina jin abin da ya karanta kenan ƙirjin sa ya kunci, tunda shi Malam Alkali Iyadi ya ce idan mutum ya karanta abubuwan da aka kawo a ƙarƙashin wannan ismi din, to in maƙiyi ne shi ƙirjinsa zai yi kunci, idan kuma masoyi ne Sai kuma zuciyarsa ta yi haske, ta cika da yaƙini. Yawwa.
ويشرق قلب المؤمن باليقين.
Yawwa, to kuma zuciyar mumini sai ta haskaka da hasake-hasaken nan na yaƙini.
نعم. وتملأ أنواره
Jawaniha sadarihi, wato hasake-hasaken wannan ismi za su cika sasannin ƙirjin mumini.
نعم. ويقدر العاقل النبي حق قدره.
Wa yuqaddiru al-aqilu nabiyya, to kuma a nan ne mai hankali zai ƙara ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya bashi wannan girma haqqa qadarihi, tsananin girman shi wanda ya cancance shi.
ويتحرر الكلام فيه فيما
Fi babaini, to magana tana wato ‘yantuwa a cikin wannan ismi a babi guda biyu kawai.
الباب الأول.
Babi na farko.
فيما يختص بالأمور الدينية.
A cikin abubuwan da suka wanici, abubuwan da suka keɓanci lamurran addini.
ويثبت به
Wa yatashabbasu bihil qawlu fil ismati, da ainihin abubuwan da magana take ƙanƙamewa a cikin isma, wato tsari na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kariya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa.
وفيه 16 فصلا.
To a ƙarƙashin wannan babi akwai fasali 16.
الباب الثاني.
Sai kuma babi na biyu.
في أحواله الدنيوية.
A cikin halace-halacensa na duniya, abubuwa halaye na duniya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
وما يجوز طروءه عليه من الأعراض البشرية.
Da abin da yake halatta ya shafe shi na daga bujire-bujiren nan na ɗan adam, wato irin su rashin lafiya da mantuwa da sauransu.
وفيه تسعة فصول.
To a ƙarƙashin wannan babi akwai fasilai har guda tara.
القسم الرابع.
To sai kuma kaso na huɗu na wannan littafi, wanda yake shine kaso na ƙarshe.
في تصرف وجوه الآكام.
A cikin juye-juyen fuskokin hukunce-hukunce.
على من تنقصه.
Akan wanda ya tauye shi.
أو سبه صلى الله عليه وسلم.
Ko wanda ya yi ɓatanci gare shi sallallahu alaihi wasallama.
وينقسم الكلام فيه في بابين.
To magana tana kasuwa cikin wannan ismi a cikin babi guda biyu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في بيان ما هو في حقه.
Sabbun wa naqasun, a cikin bayanin abin da yake a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɓatanci ne kuma tawaya ce, domin akwai abin da zaka gaya wa wani ya zama cewa ba ka yi wani laifi ba, amma an ka dangana wannan abin ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama cewa ka tauye haƙƙin manzon Allah da darajar shi, ko kuma ma a ce ka yi ɓatanci gare shi.
من تعريض أو
Ko na daga shagube, ko kuma ma nassantawa, wato ko da a shagube ka faɗa, ko kuma ma ka faɗa balo-balo ka nassanta, to in ka yi haka wato ka dangana ƙasƙanci ko kuma ma a ce ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وفيه 10 فصول.
To a ƙarƙashin wannan babi akwai fasalai guda 10.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في حكم شانئ في حكم شاتئ
Shani'ihi, a cikin hukuncin wanda ya aibata shi sallallahu alaihi wasallama.
ومؤذيه.
Da kuma wanda ya cutar da shi.
ومنتقصه.
Da wanda ya tauye darajarsa.
وعقوبته.
Da kuma hukumar wanda ya aikata hakan.
وذكر استتابته.
Da kuma ambatan tubar da shi, wato za a tubar da shi ya tuba, in ya tuba a ƙyale shi, ko kuma ma ba za a ƙyale shi ba, da a nan za a ji dai.
والصلاة عليه.
Da kuma yi masa sallah ma in ya mutu, in ya tuban a kashe shi a yi masa sallah, ko ku a'a, ko ma an kashe shi ba ma za a yi masa sallar ba.
ووراثته.
Da cin gadansa, a iya cin gadansa, musulmi ne ko ku a'a kafiri ne ma 'ya'yansa ba za su ci gadansa ba.
وفيه 10 فصول.
A ƙarƙashin wannan babi akwai fasulla guda 10.
وختمناه بباب ثالث.
Sai muka cike wannan littafi da babi na, ko kuma muka cike wannan ismi da babi na uku.
جعلناه تكملة لهذه المسألة.
Wanda muka sanya ya zama shine kamar cikawa ga wannan mas'ala da muka tattauna, wato ta faɗin wato hukuncin mai aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko mai tauye darajarsa.
ووصلة للبابين اللذين قبله.
Kuma domin ya zama wato mai haɗa babin, mai haɗa shine zai zama wanda zai haɗa tsakanin babobin da suke gabaninsa. Fi hukumi man
في حكم من سب الله تعالى.
A cikin hukuncin wanda ya yi batanci ga Allah Maɗaukaki.
ورسله وملائكته وكتبه.
Da manzannin Allah subhanahu wata'ala da mala'ikun Allah da littattafan Allah.
وآل النبي صلى الله عليه وسلم وصحبه.
Da wanda ya ɓatanci a cikin alayen gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. To wannan babi na uku shine aka kammala da shi domin ya zama kammalawa ga waɗancan babobi guda biyu.
واقتصر الكلام فيه.
Sai kuma magana ta takaita a cikinsa, shi wannan babi na uku ɗin.
في خمسة فصول.
A cikin fasulla guda biyar. Wa bitamamiha, To da cikar waɗannan fasulla biyar ɗin ne yantajizul kitabu, littafin yake kammala, yake haɗuwa.
وبتمامها. وتتم الأقسام.
Waɗannan kashe-kashe da waɗannan babobi da suke cika.
ويلوح في غرة الإيمان.
Lam'atan muniratun, sai a samu wani wato ƙyalli mai haske wanda zai walƙata a goshin imani. Wato idan mutum ya kammala waɗannan isme-isme ko kashe-kashe da babobi, shikenan sai ya ga ya samu ƙarin haske a cikin imaninsa.
أو في تاج التراجم درة خطيرة.
Wa fi tajit tarajumi, a cikin kuma kamban nan na fassare-fassare sai a ƙara samun durratan, wato wata lu'ulu'a kadiratan mai tsananin haɗari, mai daraja kenan. Tazihu kullu lubsin, wacce za ta yaye duk wani cuɗanye.
وتوضح كل تخمين.
Ta bayyana kuma duk wani inda-inda da kame-kame.
وحدس.
Da canke-canke.
وتشفي صدور قوم مؤمنين.
Ta warkar da zukatan mutane muminai.
وتصدع بالحق.
Ta kururuta da faɗin gaskiya.
وتعرض عن الجاهلين.
Ta kauda kai daga kan kuma jahilai.
وبالله تعالى.
To ga Allah Maɗaukaki.
لا إله سواه.
Wanda babu wani ubangiji face shi.
أستعين.
To da shi nike neman taimako. Alƙismul awwal.
القسم الأول.
Ismi na farko.
في تعظيم العلي الأعلى لقدر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا.
A cikin girmamawar da Allah Maɗaukaki ya yi wa matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a baki da kuma a aikace.
قال الفقيه القاضي.
Malamin fiƙihu alƙali.
الإمام أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Kuma jagora wanda ake yi masa alkunya da Baban Falalu yake faɗa yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi masa katar.
وسدده.
Allah subhanahu wata'ala ya miƙar da ayyukansa.
لا خفاء على من مارس شيئا من العلم.
Yake cewa ba zai ɓoyi ba ga wanda ya yi gogayya da wani abu na ilimi, ko yaya kaɗan yi gogayya ta ilimi ba zai ɓoyi gare ka ba.
أو خص بأدنى لمحة من الفهم.
Ko kuma duk wanda aka keɓanta da wani ɗan yanki na fahimta.
بتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم.
Ba zai ɓoyi gare shi ba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama matsayin annabi mu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وخصوصه إياه.
Da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
بفضائل ومحاسن ومناقب.
Da falaloli da kuma kyawawa da kuma dai kyawawan halaye.
لا تنقبض
Latan da bidu li zamanin, wanda ba za su biyu ga linzami ba, wato ba zai yi duk a rubuto su a kawo su ba.
وتنويهه من عظيم قدره.
Wa tanwihihi, da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana babban darajarsa, wato darajarsa mai girma.
بما تكل عنه الألسنة.
Da abin da harasa za su gaza yin magana da shi.
والأقلام.
Kuma alƙalumma su kasa rubutawa saboda yawan shi. Wato Malam Alƙali Iyali yake cewa, wato duk wani wanda ya taɓa yin gogayya da ilimi ko yaya, ko kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa albarkar fahimta ko yaya take, to ba zai ɓoyi gare shi ba irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da yadda Allah ya keɓance shi da falaloli masu yawa. Idan aka ce kasa'isa, wato Allah ya mai abin da bai yi wa wani annabi ba, falaloli masu yawa da kuma kyawawa da kuma manaƙiba. Abin da ake cewa manƙiba ita ce kyakkyawan hali waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da su, waɗanda idan aka ce da a tattara, to ba ma za su zo ba, yawan yayi yawa, ba za ka iya duk kakkamo su ka tattaro su ka haɗe su wuri ɗaya ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma, ta yadda in ba shi Allah ba, to babu wani harshe da zai iya faɗa. Duk wani harshe zai gajiya, ba zai iya faɗin matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani biro ba zai iya rubuce matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya faɗa, wato wanda muka iya ma kuma fahimta daga cikin abin da Allah ya faɗi din.
نعم. ومنها ما صرح به تعالى في كتاب.
Fi kitabihi, daga cikin sa akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin littafinsa a fili ƙarara.
ونبه به على جليل نسابه.
Da kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗakar a kansu, wato game da girman matsayinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأثنى به عليه من أخلاقه وآدابه.
Da kuma abubuwan da kuma waɗanda Allah subhanahu wataala ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su na game da halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ladubbansa.
وخص العباد على التزامه.
Wa haddal ibada, wato ya zaburar da bayi alal iltizamihi, a bisa wajabcin su, ya zaburar da su akan cewa wajibi ne su fahimci waɗannan kuma su san su, kuma su yi imani da su.
وتقلد إيجابه.
Kuma su rataya wajabcin su.
فكان جل جلاله هو الذي تفضل وأولى.
Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fara, ya yi falala, ya fara gabatarwa.
ثم طهر وزكى.
Shine wanda ya tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tsarkake shi dai. Wato Allah subhanahu wa tafaddala shine wanda ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa aula, sannan ya fifita shi, domin kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi a cikin Alƙur'ani, yake cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim, wato shine yafi cancantar mu'minai daga kawunan su. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne kowane mumini ya ba da kanshi domin ya fanshe shi. To kuma Allah subhanahu wataala shine ya tsarkake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine kuma da ya ƙara tsarkake shi kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wato kalmomin guda biyu duka suna nuna tsarkaka, sai dai ɗaya tsarkakar wato akwai ɗan saɓani a tsakaninsu, wato daga ɗuhuru da zaka'u dukkan su tsarkaka ne. Summa madaha bi zalika.
بذلك وأثنى.
Sannan Allah subhanahu wataala ya yabo da wannan kuma ya ƙara da yin yabo.
ثم أناب
Summa asaba alaihi aljaza al-awfa, sannan kuma ya ba da lada cikakke, sakamako cikakke akan yin imani da wannan.
فله الفضل بدءا وعودا.
To fifiko ga baki ɗaya yana wajen Allah farko da kome.
والحمد أولى وأخرى.
Kuma godiya tana a wajen Allah da farko da ƙarshe.
ومنها ما أبرزه للعيان من خلقه.
Daga cikin wannan girmamawar akwai wacce Allah subhanahu wataala ya fiddo ta kuru-kuru ga halittarsa.
على أتم وجوه الكمال والجلال.
Wato daga cikin waɗannan girmamawa akwai wadda Allah subhanahu wataala ya fito da ita Kowa yana gani. Daga cikin irin wannan akwai yadda ya halicce shi ala atammi wujuhil kamali wal jalali, a bisa mafi cikar fuskokin kamala da jalali da jalala.
وتخصيصه بالمحاسن الجميلة والجميلة.
Da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya keɓance shi da kyawawa kuma masu kyau.
والأخلاق الحميدة.
Da kuma halaye waɗanda suke ababen yabo.
والمذاهب الكريمة.
Da matafiyu waɗanda suke masu girma.
والفضائل العديدة.
Da falaloli waɗanda suke masu yawa.
وتأييده بالمعجزات الباهرة.
Bahirata, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'jizozi maɗaukaka.
والبراهين الواضحة.
Da kuma hujjoji waɗanda suke a fili ƙarara.
والكرامات البينة.
Da karamomi waɗanda suke a bayyane.
التي شاهدها من عاصره.
Wanda duk wanda ya zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gansu kuru-kuru.
ورآها من أدركه.
Wanda ya riski manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gansu.
وعلمها علم يقين.
Ilma yaqini man jaa ba'dahu, wanda kuma ya zo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya san su sani na yaƙini, domin ya karanta su kuma sun zo masa ta hanyoyin da ba za a iya ƙaryatawa ba.
حتى انتهى علم حقيقة ذلك إلينا.
Har sai da ilimin haƙiƙanin wannan ya ƙara so ya iso zuwa gare mu.
وفاضت أنواره علينا صلى الله عليه وسلم كثيرا.
Hasaken nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka kwaranyo a kanmu masu yawa, suka kwaranyo a kanmu.
حدثنا القاضي الشهيد.
Alƙali ashahidu ya ba mu, ya zantar da mu.
أبو علي الحسيني.
Shine Ali, shine baban Ali, sunansa kuma Al-Husaini bin Muhammadu bin Muhammadin Al-Hafizu, wato masanin hadisi.
قراءة مني عليه.
Karatun da na yi a wajensa.
قال.
Ya ce.
حدثنا أبو الحسين.
Abul Husaini ya zantar da mu.
المبارك بن عبد الجبار.
Sunan shi Mubarak ɗan Abdul Jabbari.
وأبو الفضل.
Da baban Falalu.
أحمد بن خيرون.
Sunan shi Ahmad ɗan Kairuna, duk sun zantar da mu.
حدثنا أبو يعلى
Suka ce su duka bin suka ce wato Abu Ya Ala al-Baghdadi ya zantar da su.
قال حدثنا أبو علي السنجي.
Ya ce Abu Ashi kuma wato Abu Ya Ala al-Baghdadi ya ce Abu Ali as-Sinji ya zantar da shi.
قال حدثنا محمد بن أحمد بن محبوب.
Kuma yake cewa haddasana Muhammad bin Ahmad bin Mahbubin, Muhammad dan Ahmad dan Mahbubin ya zantar da mu. Wato za a ji mutum ɗaya sai ya ce haddasana, ya faɗi mutum ɗaya, maimakon ya ce haddasani wane wane sai ya ce a haddasana wane wane. Abin da wannan yake nufi cewa a makaranta ce aka yi musu karatu, su da yawa ne.
قال حدثنا أبو عيسى بن سورة.
Ya ce Abu Isa ɗan Saurata ya zantar da mu, Alhafizu, masanin hadisi.
قال حدثنا إسحاق بن منصور.
Ya ce Ishaq ɗan Mansur ya zantar da mu. Wato idan aka ji an ce alhafizu, masanin hadisi shine wanda ya haddace hadisai 100,000 da sanadinsu da mataninsu, ta yadda idan da za a caccakuɗa su, a ɗauko sanadin wannan a sa wancan matanin, a ɗauko matanin wancan a sa wancan sanadin, a caccakuɗa, idan ya zo zai wawware dalla-dalla ya ce a wannan ba sanadinsa kenan ba, wannan sanadin na wancan matanin ne, wancan kuma matanin na wannan sanadin ne. To wannan shi ake cewa alhafizu.
حدثنا عبد الرزاق.
Abdulrazzaq ya zantar da mu. An ba'ana Mu'ammaru.
معمر.
Mu'ammar ya ba mu labari. Wato haddasana ta fi amba'ana ƙarfi, domin haddasana ka nakalta daga bakin shi gaba da gaba, amma amba'ana ka ji labari ne, wani ne ya gaya maka ya cewa na ya ce.
عن قتادة.
Daga Abu Qatadata.
عن أنس رضي الله عنه.
Daga Anas, Allah ya ƙara yarda a gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بالبراق.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an zo masa da buraka.
ليلة أسري به.
A daren da aka yi Isra'i da shi.
ملجما مسرجا.
An sa masa linzami, an ɗora mata sirdi, wato ita Buraka ɗin an yi mata ado, an sa mata linzami, mala'ika Jibril yana riƙe da wannan linzami ɗin, an kuma ɗora mata sirdi na ado.
فاستصعب عليه.
Sai ta yi tutsu, take ƙoƙarin ta ƙi yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kanta.
قال له جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya gaya wa ita wannan:
أبمحمد تفعل هذا؟
Yanzu manzan Allah, wato Muhammadu kike yi wa haka? Baki san shi ba ne? Muhammadu zaki yi wa haka? Fama
ركبك أحد أكرم على الله منه.
Babu wani wanda ya hauki wanda ya fi daraja a wajen Allah daga gare shi.
قال.
Sai ya ce, wato Anas bin Malikin ya ce, farfadda arakan.
عرقا.
Wato sai ita wannan Buraka ɗin ta rinka tsatsafar da gumi. Wato ita Buraka dama ita ce dabbar da annabawa suke hawa. Duk inda annabi zai yi wata tafiya, to kan Buraka yake hawa ya tafi. To lokacin da za a yi Isra'i, sai mala'ika Jibril ya kawo wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Buraka domin ya yi tafiya daga wato inda aka fara Isra'i ɗin, daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Kaga wannan a ƙasa aka tafi, shine aka hau Buraka. Ka gani? To da aka je kuma Baitul Maqdis sai aka yi mi'raji. To lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hau kan Buraka, shine sai ta yi girgiza kamar ta yi tutsu, tana ƙoƙarin ta hana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hawa kanta. Sai mala'ika Jibril ya mata tsawa yake cewa, Muhammadin zaki yi wa haka? Muhammadin zaki yi wa haka? Ya ce, to wallahi duk waɗanda suka hau bayanki ba wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. To kaga wannan yake nuna cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine akramu khalqillahi. To kaga wannan hadisi ne ingantacce, ga yana hada silsilar shi, an kawo da sanadinsa tun daga kan shi sahabin da ya ji hadisin Anas bin Malikin har zuwa kan wato Qatadatu tabi'in da ya karɓa hadisin a wajen Anas dan Malik, har zuwa kan su malaman wato shi Alƙali Iyadu. Kaga wannan silsila ce wacce take wato ingantacciya, ga ta nan, wacce take kuma haɗaɗɗiya, ba inda aka samu yankewa, ba samu wato yankewa ko ɗaya ba. Saboda haka wannan yake nuna wannan hadisi ingantacce ne. Gashi a hadisin kuma ana tabbatar da girman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace da kuma a baki. A aikace gashi an kawo masa wannan abar hawa ta annabawa, ba mai hawanta sai annabawa. Kaga girmamawa ce da kuma tabbatar da cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne mursali. To a baki kuma ga mala'ika Jibril ya faɗa, ya tabbatar cewa duka waɗanda suka taɓa hawa bayanta to ba wanda ya fi shi daraja. To kaga kenan kamar yadda ya faɗa a baya cewa zai kawo maka hujjoji, wasu na baki, wasu kuma na aikace. To ga a hadisi ɗaya haɗe waɗannan hujjoji ɗin a ciki, ya kawo ma magana da baki kuma ya kawo ma aiki a aikace da yake nuna girman matsayi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Alhamdulillah. Sai addu'a.
Bai ji ba, bai ji ba.
Mu karanta salati 10 ga
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha salatul Fatiha.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alaikum salam. Allah ya saka da alheri. Yawwa.
CD an kawo mu ba da
Saka da
Nan za ka ajiye ta mu tafi?
Eh?
Nan za ka ajiye mu tafi?
Wai yanzu ma zan je ne zan je ɗan taron na saka a suna naman da ba.
Kawo kana wallahi.